Buɗe sabon babi, na yi na amikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Nasir yawa gare ni, fuska ta ki ta zama madubi. Kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Bayan Gangami wanda Umu Hibba ta wallafa. Abu na farko da ya fara daga min hankali shine yanda mijin nawa da ban san sunansa ba ya fara neman haƙƙin aurensa a gare ni. Na shiga damuwa da firgici da na fahimci lamarin, saboda a tunanina zan samu wata damar tserewa kafin ya amfana da ni. Nasir ne zaune bakin gadon su da Kubra. Idan ya kalli kayanta da yake ajiye a kan gadonta wanda ta goge ta ce shi ne za ta saka gobe su je gidan hajiyarsa. Wani hawaye ne mai zafi yake zubarwa idan ya tuna yadda suka yi rayuwarsu cikin farin ciki da ƙaunar juna. Baya mance ranar take ce masa idan ta haihu tana so su koma wata jihar daban da zama domin ta gaji da rayuwa a wurin da yake da fargaba. Duban ta yayi ya ce, haba ƙwarratina, ai komai kika ga ya faru to rubutacce ne shi, don haka ko ina za mu je idan har Allah ya tsara wani abu zai faru to ba fata ba, tabbas sai ya faru. Kallonsa ta yi cikin yanayi na sanyin jiki ta ce, haka ne habibi, amma wallahi sam wannan garin ya fita a zuciyata, saboda wallahi bana son abin da zai tarwatsa min zuri'a ko kuma a ce na rasa ka, saboda ina matuƙar ƙaunar ka habibi na yanda baka tsammani. Murmushi yayi da jin batuna na ƙarshe ya ce, haba ƙwarrata aini na, ba sai kin faɗa ba, na fi kowa sanin haka, kuma insha Allahu babu abin da zai faru. Sake gyara zaman sa yayi bayan ya dawo daga duniyar tunanin matarsa, ya ɗauki kayan ya sanya a cikin durowar kayanta, ya rufe yayi maza ya fita daga ɗakin domin komai zai iya faruwa da shi idan har yana kallon dukkan abin da ya shafe ta. Ƙwarrata aini, Allah ya bayyana minki, insha Allahu baki mutu ba, Nasir ya faɗa yana share hawayen idanuwansa. Ganin kwana biyu ya matsa da zancen ne na buƙaci da ya zo mu je wani ƙauye mana domin mu ma mu sha amurcin mu a can, tunda haka ne. Bai yi musu ba ya amince min, kuma na sanar da shi na fi son ƙauyen da sai an tsallake kogi saboda na ga duniya nima. Ya ce da ni babu damuwa, gobe sai na shirya mu tafi. Hakan kuwa ce ta kasance tunda safe nake shirin fita saboda ni kaɗai na san me na shirya a cikin zuciyata. Kamar misalin ƙarfe 10 na safe ya zo ya ce da ni bismillah, don haka muka ɗauki hanya muna tafiyar ƙafa har zuwa bakin kogin da yake tazarar babu nisa sosai, amma dai zai kai kamar kilomita 1.5. Ko da zuwan mu ya sanar da su inda za mu je, ba su hana mu ba, suka sanya mu a cikin kwale-kwale, yayin da wani farin ciki ya riski zuciyata dan ji nake yi komai ya zo ƙarshe. Amma me zai faru? Tukawa biyu aka yi, na ji wata murya mai sauti cikin amo tana cewa ku dakata, ku dawo da su. Wani irin yanayi na ji ya ziyarci zuciyata kamar zan zauce, saboda ko da wasa ban yi zaton wani zai kawo min cikas a cikin wannan tafiyar tawa ba. Shi kansa wanda ake laƙaba min da sunan mijin nawa maganar ta bashi mamaki sosai saboda yadda na ga yayi sakato da baki. Ganin wasu kwale-kwale sun juya suna mayar da mutane yasa na ji cewa shi kenan haka ta bata cimma ruwa ba. Ko da muka koma bakin ruwa, shi wanda ya ce mu dawo din sai ya ce baka bani shaidar fita ba ko kuma baka da wata shaidar da zaka fice ne. Ni da ban san kan komai ba sai na tsaya ina kallon su. Saurin sanya hannu yayi cikin aljihunsa har yana kyarma ya ce dan Allah ka yi haƙuri, tabbas na yi laifi, kuma idan uga gaba ɗaya ya ji zai ɗauki mummunan mataki a kaina, mancewa na samsam gaba ɗaya. Wata irin dariya ya bushe da shi kafin ya ce ba ka da matsala da ni, ban ga laifinka ba ko da ka mance da kanka ne, saboda dukkan wanda ya mallaki mace kamar wannan tabbas ya gama samun rayuwar farin ciki, a sha amarci lafiya. Murmushin gefen baki na yi cikin zuciyata ina ayyana yanda zan yi kawai. Shi kuwa mijin nawa ce masa yayi godiya nake shugaban mahayar ruwa. Da haka muka ɗauki hanya cikin tafkeken kogin nan wanda yake da faɗi da tsayi kuma ga nisan tafiya sosai, har sai da na ƙosa kuma na fara jin jiri saboda yadda ruwan yake juyawa. Amma da yake sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. Don haka sai ga mu a bakin ƙarshen ruwa mun samu hayewa. Hamdala na yi bayan mun sauke 'yan kayan da ya ɗauko a matsayin kayan zaman amarci. Muka sauka baki ɗaya da su. Sai dai nan ma fa akwai tsirarin 'yan ta'addar masu shigar da mutane, sai kuma wasu da matansu kamar dai yadda muka fito. Nesa sosai yayi da mu saboda na lura baya son hayaniya, don haka mun yi nisa da su yanda ko ɗuriyar mu ma ba za su ji ba ballan su gan mu. Hakan kuma yayi min daɗi sosai. Karkashin wata bishiyar da ban san ta mecece ba muka zauna muka ajiye kayan mu. Ya sauke bindigarsa ya ajiye ta a gefen kayan. Ya samu wuri ya kwanta ya ce da ni wuta zaki haɗa ki dafa mana abinci da ruwan wanka kafin dare ya yi miki, domin yau ɗin nan zaki bani haƙƙina ko ni ko ke a cikin dajin nan. Wata fargaba ce ta riski zuciyata, amma da na tuna Allah sai na ji na samu ƙwarin gwiwa. Na kalle shi na ce yanzu ina zan samu makamashin.
Haɗa wuta a wannan dajin. Idanu ya ɗaga ya kalle ni ya ce, "Ki zaga baya kaɗan za ki samu kirare sai ki ɗauko." Idanu na zaro kamar da gaske na ce, "Kai, so kake a sace maka ni? Ta yaya zan shiga wannan kwararan neman kirare?" Zaune ya tashi alamun ya harzuka da tambayar tawa. Ya ce, "Ke, ni barci zan yi. Wa ya ce miki ana sace mutum a wannan wurin? Duk wata tafiya kalilan jama'ar mu suna nan sun yada zango. Don haka ki saki jiki ki yi abin da ke gaban ki kafin lokaci ya ƙure miki." Ya faɗa yana jan tsaki tare da komawa makwancinsa ya juya min baya. Kun ce Shawuya na yi, na sanya shi a nono ya sha ya ƙoshi, na ba shi ruwa na mayar da shi. Jingurna namijin nawa ya yi barci ya bani damar ɗaukar wata ƙaramar gora mai ɗauke da ruwa na sanya ta a cikin goyon ta gaba na ɗaure ta sosai. Na sake sanya wasu zanin na sake ɗaurewa. Ban ma tuna da batun cewa mutanensa suna gaba ko kuma ta ina zan fara ba. Na kalle shi na yi masa kallon ƙarshe, ina jin wata irin faɗuwar gaba tana kai komo a cikin zuciyata. Amma wani ɓari na zuciyata cike yake da jajircewa, don haka na sanya gaba na yamma na fara takuna cikin hanzari. Bana tuna komai sai Allah da nake ambato a cikin bakina. Hanya guda na ɗauka babu ƙofar gaba, tafiya nake yi cikin sanda kamar wacce kwai ya fashewa a cikinta. Kusan tafiyar minti 30 na yi kafin duhu ya fara shiga na magariba, amma kuma ban ga kowa ba, ban ji motsin kowa ba. Don haka sai na fara sauri gudun wani abu ya faru, tunda na san makomata a wannan lokacin idan an kama ni. Can na yi nisa da tafiya na hango wani haske a gaba wanda ya sa zuciyata bugawar tara-tara. A maitan na sha kwanar wata bishiya domin kauce ma wannan hasken. Amma me zai faru? Ji na yi kamar na sake kai kaina wani wajen hasken, sai na yi saurin sake ɓuya cikin wasu itatuwa ina kutsawa, zuciyata cike da fargabar kar Shawuya ya yi min kuka a cikin wannan halin da nake ciki. Ta cikin itace nake sanda, da yake akwai hanya sai nake kurɗawa kawai ina bi ina sake nausawa ciki. A ɓangaren sa kuwa yana farkawa ya ga wayan babu ni babu labarin girkin, don haka ya sake kishingiɗa yana faɗin, "Lallai ma wannan bata nemi zaman lafiya ba, yau za ta sha wuya a hannuna." Jin shirin yayi yawa ne ya sanya shi leƙa kowane sako da lungu, amma babu ni babu alamuna. Cike da firgici ya rasa abin yi, don haka sai ya fara kwaɗa min kira amma shiru. Hakan ta sa ya fasa wata ƙara da ta amsa kuwar dajin, kuma dukkan wanda ya yi haka an san akwai matsala. Don haka tuni zaratan maza suka bayyana ɗauke da makamai, cike da ɗimuwa yake sanar musu da rashin ganina. Don haka tuni suka afka dajin domin nema na. Ban yawo ne ba na ga na fita daga duhuwar kuma babu hasken, don haka kafa mai na ci ban baki ba. Ai kuwa na ruga da gudu saboda kar wani ya haske ni, babu wurin ɓuya. Ina ta faman gudu na ji na afka wani cikin rami wanda zurfinsa ya kai gaba uku na rijiya. Allah ya so ban faɗi kan goyon ba, don haka sai na ji kamar na samu wata dama ce da zan huta a wannan gurin. Sauke goyon na yi na sanya shi a nono. Bawan Allah tuni ya cafke ya fara sha. Wasu guntayen hawaye ne suka zubo min daga namujiyata saboda na san dole akwai masu bina. To amma ya zan yi na fita a cikin wannan ramin ba tare da taimakon wani ba, kuma dukkan wanda zai taimake ni tabbas sai dai masu nema na. Jin sautin tafiyar wasu suna faman mita cikin wani kalar yare yasa na makale daga gefen ramin. Na gama yanke ƙauna da rayuwar duniya domin tabbas na san kama ni za su yi, kuma laifi na kisa ne kai tsaye. Salati na fara yi domin na ga na samu na cika da kalmar shahada. Nan da nan na fara jin sawayensu suna tsaye a bakin ramin suna cewa da harshen Hausa, "Duk inda take ku tabbatar kun nemo ta, sannan babu tausayawa, ko a wani hali kuka ganta ku aiwatar da hukunci yanda yake." Wata murya ce na ji kamar ta wadda ake kira da mijina ya ce, "A'a Sadau, su kawo ta wurina, ni ne ya kamata na ɗauki matakin a hannuna saboda tsantsar yaudara da cin amanar da ta yi min." Haka ne Barde, abinda na ji an faɗa kenan daga kausar murya. Sun jima suna saka da warwara, ɗaya daga cikinsu ya ce, "Yanzu menene abin yi a wannan lokacin? Ga dare yayi, gashi kuma ba mu san ta ina take ba, tunda babu wani labarin ta a bakin tafkin da jama'ar mu suke." Haka ne kam, in ji Sadau. Yanzu ku je baya ku zauna, ko kuma ku yi gaba. Don haka ni da Sadau a bakin ramin nan za mu waye sai mu ga ta ina za ta tsira. Wani irin murɗawa ciki na yayi, nan take wata gudawa ta so kuɓuce min, amma Allah ya rufe asiri bata fito ba. Wani irin zafi jikina ya ɗauka, ga wani tururi da yake fita ta makogaro na. Yau kam na san tawa ta ƙare. Ban damu da rayuwata ba, kawai na damu da Shawuya ne. Dukkan gudun da nake yi ina yi ne domin sa. Da ni kaɗai ce a wurin su zan zauna a bina, amma ba zai yiwu in haifi ɗa daga tsatson daraja ya rayu a cikin 'yan ta'adda ya zama ɗan ta'adda ba shi ma. Kamar saukar aradu haka na ji wata murya na faɗin, "Shugaba, mun ga wata alama a baya, kawai mu afka." Ai kuwa tuni na fara jin sawayensu suna komawa baya cikin ƙaraji da hucin son haɗuwa da ni. Suna tafiya na fara tunanin yadda zan yi na fita, domin dama ce na samu na tsere daga hannunsu tunda sun koma baya. Amma abin takaicin shine ban san ta yaya zan fita ba. Ganin sun tafi kawai na fara tunanin mafita yadda zan yi. Kamar wahayi na fara kai hannu, na ji akwai irin ramuka ƙananu a ciki, don haka na kama su nake takawa kamar mai hawa tsanin gini. Haka har Allah ya sa na fito da kaina bakin ramin. Ganin babu kowa.
Na yi saurin fitowa, sai dai duk jikina ya yi min tsami, ga yunwa da nake ji saboda jikin jego. Tunawa da na yi da irin ukubar da za ta same ni a wannan wurin idan har ban bar shi ba, shine ya sanya na ji wani irin ƙwarin gwiwa ya zo min. Tuni na fara tafiya ina sauri-sauri gudun faruwar wani abu har na yi nisa da wurin. Na yi tafiya mai nisa kafin na iske wata bishiya wadda ke da ciyayi busassu a ƙarƙashinta, don haka a nan na zube na zauna ina sauke numfashin wahala da kuma yunwar da ta sake taso min kamar zan yi amai. Kuka na fara yi ina tambayar kaina, tambayar da ni kaina ban san amsar ta ba, shin yaushe ne zan fita a wannan dajin da babu wani alamun titi ko kuma abin hawa? Wane ne zai cece ni a cikin wannan dajin? Me na yi wa Allah da haka take faruwa a gare ni? Wace irin kaddara ce da ba za ta same ni ba sai da nake cikin wannan yanayi na jego, ga yaro ƙarami da bai san kansa ba? Haka ne ta faman tambayar kaina abin da bani da amsar su. Sake goge hawaye na na yi a karo na barkatai. Ina tsaka da wannan tunani na hango wasu motoci da hasken su yake ba mai yawa ba suna nufo ni. Tuni na miƙe na gudu bayan bishiyar, na goya Shawiya bayana. Kamar jira suke na buya suka hasko wani haske mai yawa ya mamaye dajin, kuma motar tana tunkaro inda nake amma ta gefen haguna. Har sun kusa wuce ne motar ta tsaya cike da masifa. Ɗayan ya kurma wani mahaukacin ihu ya daki bayan motar ya ce, "Oga, wannan motar fa ta samu matsala dan ba za ta tashi yanzu ba gaskiya sai zuwa safiya." Wata murya na ji ta ce, "To yanzu menene abin yi kenan? Kwana ya kama mu fa oga." Dariya ogan yayi ya ce, "Ba ka da hankali kenan. Me zai sa mu kwana a nan wurin da tsakaninmu da hanya bai wuce kilomita 5 ba, kuma ka san jami'ai za su iya biyo mu tunda sun ga inda muka yi. Don haka kawai mu sanya wa motar bom sai mu bar ta a wannan wurin. Idan sun zo kaga sai ta sheke su kawai a gurin bincike." "Haka ne oga, ka kawo shawara daidai, kuma ya batun tsare hanya domin kama matar Barde da aka samu?" Jin kalmarsa ta ƙarshe ta sanya na saki wani fitsari a tsaye wanda ban san ina jin sa har haka ba. Shiru na wani lokaci na ji ya ce, "Da safe sai mu koma, amma yau kam ba za mu koma ba saboda akwai yiwuwar su biyo mu gaskiya." Ni dai ina tsaye kamar gawa a gefen daman su. Daga idanuna na yi na hangi wani ƙasar gumin maciji ya nufo ni daga jikin bishiyar da nake raɓe. Kuma idan na yi gigin matsawa tabbas za su ji motsina saboda ciyayin da suke ƙasa. Haka ina gani macijin nan yana tunkaro ni. Tunawa da maganar wata tsohuwar layin mu na yi da take cewa idan maciji ya hau kanka baka motsa ba to ba zai cutar da kai ba saboda zai ɗauka yana kan bishiya ne. Don haka tuni na ɗauki wannan shawarar tunda lokaci ya ƙure min don har ya hau kaina. Haka na daskare wuri guda har ya bi jikina ya sauka a ƙasa. Kuma hakan ya yi daidai da lokacin da mutanen suka yi gaba. Suna tafiya kuwa ni ma na ce ban ga wurin zama ba tunda har da su bom. Don haka na ɗauki sabuwar hanya ina ɗingisa ƙafata da ta yi min tsami. Tafiya na yi iya tafiya wacce ban san iyakarta ba don har farin wata ya fara haska sararin samaniya. Kwatsam na tsinci kaina cikin wani lambu na tumatir. Aiko abin nema ya samu, wai matar soja ta haifi ɗan sanda. Zama na yi dirshan na fara cin tumatir ɗin nan kamar an aiko ni har sai da na ji na ƙoshi tukunna na bari. Guntun ruwan goron na ɗauka na sha na ajiye na koma gefen lambun wanda baka jin sautin komai sai na kukan tsuntsaye. Hakan ne ya tabbatar min da cewa akwai tafki kusa ko kogi, don haka na yanke shawarar na kwana a nan gudun kar na je na afka cikin ruwa. Ina zaune na sanya Shawiya a gabana saboda kwanto shi da na yi daga bayana na kwantar da shi akan abin goyon, sai kuma na fara aikin na wato kuka, saboda yadda idan na tuna cewa a wannan lokacin kowace mace tana ƙarƙashin kulawar mijinta ne. Shi kansa yaron komai talaucin gidansu ya zuwa yanzu yana sanye cikin kaya da kuma shimfiɗa mai laushi, amma banda mu da muke talatainin dajin ga kuma fargaba. Na ƙarashe maganar ina rushewa da kuka mai tsanani. Ban san ya lokacin da na ɗauka ina tunani ba har bacci ya awon gaba da ni. Ban farka ba sai wajen asuba, don haka ban yi ƙasa a gwiwa ba na ɗauki guzurin tumatir saboda gaba na goya Shawiya muka ɗauki hanya saboda bai farka ba bare na bashi nono ya sha. Na yi tafiya mai nisa har gari ya yi haske ban tsaya ba a dokar dajin nan. Kawai na ji kamar sautin takun wani abu yana bin bayana. Cike da firgici na juya cikin tashin hankali nake kallon abin da na kalla wanda ya sanya na yi nadama da guduwar da na yi. Zare idanuna na yi sosai saboda dama Allah ya albarkace ni da manyan idanuwa. Don haka cike da murya kakkaura irin yadda na ji su Barde suna yi na ce, "Mu bil adama za ku yi wa haka? To idan ba ku mai da mu bakin titi ba tabbas kun gama zama gawa da ku da ayyukanku." Shiru na yi tunda na fara maganar sai da na sakar masa wata uwar tsawa sannan ya ce cikin in'ina, "A yi haƙuri don Allah, ko kuke ganin mu ba mu muke ganin ku ba. Wallahi ni dai ban taka kowa ba a wannan dajin saboda ni kaina a tsorace nake aiki na. Kai dakata min, me kake yi a wannan dajin namu?" Na faɗa cikin ƙwarin gwiwa. Yana karkarwa ya ce, "Idan babu damuwa ya ke jinnu, ki yi min rai mu bar wannan wurin, kuma ko da 'yan ta'adda sun bayyana to ki Ɓoye ni idan ina baki amsar. Ya ƙara durƙushewa a wurin. Jin ya ambaci sunan 'yan ta'adda, tuni hanjin ciki na ya kaɗa. Na ce, ba zan ɓoye ka ba, sai dai ka yi ƙoƙari ka kai mu inda ba za su ganka ba domin ka bani amsa, amma da zarar sun bayyana a nan zan barka. Kwashewa da dariya na yi ƙasa ƙasa gudun ko suna kusa su ji ni. Mu je ya ke jinnu, shine abin da ya faɗa kawai ya yi gaba. Cikin farin ciki na bi bayansa domin ina tunanin haƙata ta cimma ruwa. Tafiya kaɗan muka yi muka shiga wata shimfiɗaɗɗiyar lambu ta yalo. Wani kewaye ne kamar ɗaki muka samu muka tsaya. Ya kalle ni ya ce, a nan muke fakewa kuma ba sa zuwa nan ɗin. Kai ya shafa. Na furta ina faɗin, me kake yi a dajinmu da har kuka kashe mana godiya? Ranku ya daɗe, wallahi mai aikin lambu ne, kuma wallahi ban san komai akan kisan ba. Kallonsa na yi cike da gajiya a jikina, kuma gashi bana so na nuna masa tsantsar gajiyar da ke tattare da ni saboda kar ya fahimci cewa ni ba aljana ba ce. Sai na ce masa, babu ruwan ifiriti da maganarka, abin da yake buƙata kawai shine ka kai ni cikin garinku da yake kusa, wanda diyar godiya ta bayana ba za ta gaji ba a yayin tafiyar, kuma kar ka bari wani bil adama ya gan mu. Hakan yana daga cikin abin da zai jawo ka rasa ranka. Sun koyar da kai yayi cikin ina ya ce, in Allah ya yarda ba za su gan mu ba. Ka tsira, na furta cikin ƙaraji. Juyawa yayi domin mu tafi, na fakaici idonsa na cire yalo guda uku na ɓoye a cikin kayana. Muka ɗauki hanya ta cikin wasu lunguna da motoci ma ba za su iya bi ba, kuma mutum ma da ƙyar yake kutsawa. Lallai irin hanyar nan sai wanda ya santa kaɗai ne zai iya gane ta. Mun yi tafiya mai nisa, na fara hango bakin titi da kuma wani gari a can gefe. Sai kuma na ga ya tsaya ya ce, to ke biljinnu, a nan matsalar take, saboda a nan kam dole bil'adama za su ganni. Ya faɗa yana risinawa. Na ce da shi babu wata matsala, mu je kawai. Ko da muka fara shiga gari sai na fuskanci cewa garin ba babban gari ba ne, ƙauye ne kuma ba shi da wani girma. Don haka muna kaiwa wajen gidajen na ce da shi, dakata, a nan za mu rabu. Don haka ka juya ka koma, kar kuma ka sake waiwayo ni. Yin hakan yana nufin kana wasa da rayuwarka kenan. Da to ya amsa min ya kama hanyar dajin muka baro babu ko waiwaye. Dariya ce na ji ta kubuce min, wadda rabon da na yi ta tun ranar da za mu rabu da mijina. Ba zan mance wannan rana ba kam tabbas. Yana kishingiɗe ya ce da ni, ƙwarrata aini. Na ɗago idanuna na dube shi, na yi masa kyakkyawan murmushi na ce, na'am hubbi. Ya ce, ƙwarrata aini, wallahi ina son ki da yawa. Ranar da zaki haihu kawai nake tunawa. Idan na tuna da yadda mata ke shan wahala a wajen haihuwa, wallahi ƙwarrati sai na je kamar na karɓa miki saboda bana son na ganki kina shan wuya. Ya ƙara she maganar tasa yana langwabar da kai. Murmushi na yi na kalle shi na buɗe baki na ce, Allah sarki mijina. Haka Allah ya tsara mana mu mata, kar ka damu, mu yi ta addu'a kawai Allah ya kawo ta da sauƙi. Haka ne ƙwarrati na, amma gaskiya ba zan iya tsayawa asibiti ba wannan karan. Dan haihuwar Zulfa'u kusan kuka na yi. Ke na yi ma saboda bayan kin haihu na dinga hawayen da ban san ko na menene ba. Murmushi sosai na saki masa ƙasan zuciyata kuma ina farin ciki da alfaharin irin yadda na samu miji mai sona. Har tsawon wannan lokacin da na haifa masa yara uku, zan yi na huɗu, bai rage wani abu da yake na soyayya ta daga zuciyarsa ba. Na ce kar ka damu hubbina, insha Allahu zan haihu lafiya kalau kana bacci, sai dai na tashe ka ka ga yaronka ko kuma yarinyarka. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ban so ki bar ni, in kika guje ni zan sha wuya.